Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu gabatar muku da wata hira da BBC ta yi da wani daga cikin tubabbun mayaƙan ƙungiyar ta'addanci Boko Haram, wanda a cikin zantawar da aka yi da shi ya ba da labarin doguwar tafiyarsa a cikin waccan ƙungiya kafin ya gane ɓata ne ya tuba. Mafi girman abin da ya faɗa a ciki wanda ya ƙara tona asirin waccan tafiya shine bayyana wadda ya cewa babu wani ilimi da ake basu, tare da cewa fa tafiya ce da ake ƙarya game da da'awar cewa tafiya ce ta addini. To dama ta ya za a yi mutum ya ilimi ya koma ƙungurmin jeji ya tare, babu littattafai, babu kayan karatu, daga shi sai bindiga? Daga nan gurin sai hakan ya haifar musu da wata ɓanna wacce tafi hakan muni, shine suka gina ainihin muguwar aƙidar su akan mummunar fahimtar su wacce ta samu daga ƙaramin ilimin su. Sai suka halaka, suka halakar, suka ba da fatawar zub da jinanan mutane ba da haƙƙi ba, suka halatta afkawa matayen mutane duk da sunan cewa su jihadi suke yi, suka riƙa kai hare-hare akan masallatai da makarantu duk fa da sunan cewa suna wa addini hidima ne. Wani irin addini ne wannan? Anya ko addinin Allah zai yiwu a haka? Babu shakka wannan sai dai addinin shaidan, domin addinin Allah bai zo don rusa birane ba, ya zo ne domin raya birane tare da yaƙar duk wanda yake so ya rusa biranen. Ku duba irin yaƙuƙuwa da manzon Allah yi, ya yaƙi ne da azzaluman sarakuna waɗanda ke kai hare-hare a garuruwan mutane su tada zaune tsaye. Ya yi yaƙi ne da mutanen da suke cewa ba za a yi addini ba sai dai a yi maguzanci. Kaga kenan ba zai yi wani mutum ya ɗauki makami ya kai hari masallaci, ya kai hari coci ba, kuma a ce wannan ɗin akan gaskiya yake. Babu shakka wannan mutumin ya shiga cikin hatsari yayin da ya rayu da waɗancan 'yan ta'adda. To amma kuma ta yaya aka yi tsira ya kuɓuta har ya gane cewa wannan tafiya ba daidai ba ce? Duka dai za ku ji a zantawar da BBC ta yi da wannan bawan Allah a cikin wannan hira. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da BBC domin ku ji yanda suka tattauna da wannan bawan Allah.
Mana ba ƙaramin nadama na yi ba. Ai abun ka gana ji zaman da na yi ba wani karatun kirki na yi ba. Karatun nawa wajen malamai na ne kawai ina zuwa ina karatu. Jin wa'azi ne kadai na tafiya wajen su. Shine kawai abin da nake jin haushi tun yanzu har yanzu har gobe. Ina zanna abin da nake tunani, abin da nake jin haushi, nace wannan abin da ta bai kawai kawai ba, gashi na gashi na wahalan da muka zo muka shiga. Na sha ba wahala kadai ba ƙarami ba na yi nadama.
Ya aka yi ka shiga cikin harkar Boko Haram?
To harkar Boko Haram, magana gaskiya, wallahi ni ban san da haka ba. Ni kwata-kwata ban san da har ni abun ma da ya lalace ma ranan da aka yi yaki cikin dare ranar Ladi. Kawai na je ina karan bindiga, na ce ina wannan me ya faru a garin nan yau? To da washe garin da na fita gari, kowa baya so, ba sa son mutane masu zuwa kusa da ni. Ce mutanen kuda, mutanen kuda sojoji ne fa, mutanen kuda sojoji ne fa. Kawai na shiga kusa da mamana, na je na zanna. Daren ma na kashe jiki, kawai na zuwa na kwana gidana. Washe garin da na fita, abin da na ga ba kyau, shi yasa na fita. Dama ni dan Bama ne asalina. Kawai na tafi Bama har ya kai wata 3 tukunna na zo gari. Na zo gari, na zo na zanna haka haka haka. To ya kai shekara ɗaya. To lokacin da akwai wani almajiri a nan, lokacin da aka kashe ranar sati ɗaya kenan, suka zo gidana sojoji. Sojoji suka zo gidana, kuma Allah ya taimake ni, Allah ya fitar da ni, ba su sami, ba su kama ni ba. To ranar Asabar ne suka zo gidana, kuma Allah ya kai ni ranar Lahadi na shiga Kano. Shi kenan zama na kenan Kano.
Da suka zo kana gidan?
Eh, ina gidan.
Ka gudu fita kai ka haura, haurawa kai ko me ya faru?
Eh, to kuɗi Allah da ya fitar da ni dai. Allah da ya fitar da ni, amma cikin ɗakin nan nake wallahi. Allah da kawai ya fitar da ni.
Za ka iya tuna haɗuwarka ta farko da har ma ka fara tunanin cewa ka karɓi aƙida ta Boko Haram da tunaninsu? Wane ne haɗuwarka ta farko da shi?
A haɗuwa na da farko, tun kafin ma mu zo nan, Malam Muhammad Yusuf kowa mun san shi, kuma kamar samu ne, kamar abokinmu ne haka, tun dama mun san shi. To kuma shi ya yi karatu, karatun nan sai ya zurfi, mu dai kamar almajirai a haka, amma tun dama na san shi, shi ya san ni.
To haka na je wani karatu, lokacin kasuwa ne zan tafi. Ina zuwa kawai na za ana wa'azi. To dama ni mai kuɗin wa'azi ne, ko ina na je wa'azi ina zuwa ina ji. To na ga mutane ɗaiɗaiku a wajen. To na zo ce wa'azin nan kullum nake da tun da garin na ce baka san wannan wa'azin da malam yake ba. Shikenan Alami ya zo ba abin da nake yi, shi yasa ina zuwa, ina zuwa ma ban kaga yanzu ya yi zurfi, bari mu ma mu zo mu haɗu ba ma. Kawai ina zana nesa na ji karatun a haka na tashi zan zo gida. To wata rana kuma sallar laya muka je gidan shi, muka je muka gaida shi. Muka je, kana nan ne? Ce ina nan, ai ina zuwa karatu ma. To kuma suka zo kuma bayan layan nan suka zo wa'azi. To na je wajen muka gaida shi, sai muka zo har gida muka ci abinci da sauransu. Kwana biyu yana kirana da waya, ni ma ina kiran shi da waya.
To ‘yan uwa, kun ji yadda Muhammad Yusuf ya yaudari mutane. Haka mabiyansa suke yaudaran mutane da sunan cewa wa'azi ne, ana ja musu ayoyi na yaudara aka cusa su a wannan tafiya. To Allah ya kyauta. ‘Yan uwa, kafin mu ci gaba da sauraron wannan hira, bari mu ba da wannan saƙon.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yaba wa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa sha.
Shine kawai abin da nake fiya, bana zuwa dama gidansu, bana sa kayan su, inda Juma'a wata rana a wajensu zan yi sallah.
Lokacin da ake cikin harkar Boko Haram, ka taɓa ɗaukan bindiga ka yi yaƙi?
A'a, ni ina ma bindiga zai gani. Su ba ban sani sosai ba, shi ne kadai wanda ya sani a cikin ba, shi kadai, shi kadan kansa ne ya sani a cikin ma. Kafin a yaƙin sun zuwa gidana ma sun ci abinci ko sau biyu.
Wace irin ƙyamata ka fuskanta a cikin al'umma a lokacin da ake tsaka da wannan, kake bar har ka bar gida ka tafi Kano ka je can, wani irin ƙyamata ko tsangwama ka fuskanta da cikin al'umma lokacin?
Al'umma na nan ko na can?
Na nan.
A'a, na nan din ai ni kawai zuwa nan wannan shine na zo gida. Tun da amma ina zuwa gidan ni fa garin nan fa na fita kwata kwata ban taba gari ban taɓa shiga ba fa kwata kwata, ko wata shekara 4 ne fa. Ina zuwa garin ina saya huluna ina koma Kano, amma ba tare da mutane sun sani ba ne. Amma har tun da lokacin da na fita a nan sojoji suka kore ni, na fita kamar wata shekara 2 haka, ina zuwa a gida ma ina kwana. Washe gari da sassafe lokacin da sallah asuba ma 4 in yayi zan fita, ba zan yi sallah anguwa nan ba, sai in je in yi wani anguwa na yi sallah. To zan je kusa da kasuwa akwai wani gida abokina ina zanna, lokacin kasuwa yayi sai zan shiga kasuwa ga zan siya huluna na zan tafi.
Ya aka yi ka dawo cikin al'umma, gidanka da ka bar shi? To aka yi ka dawo ka ci gaba da zama?
Eh to, tun da na zanna can yara na da mata na gaba kida na kai wajena can Kano din ma na zo na je neman kuɗi ne a Niger. Wata rana mutane kawai a haka, a yarinya na akwai wanda ɗaya wanda kwana na muka yi aurensa. Yara wanda suka zo suka ce wannan yarinya suna so, kuma daga baya mutane suka ce yarinya Boko Haram da kan aura suna hana. Mutum huɗu ne suka zo, waɗansu sun yi magana, waɗansu kafin ma su yi magana mutane nasu ne sun kore su ce kar ka zo ka yi wannan auren. To abin na ina shine tun da na fita ma abin da na ji zafinsa da abin da ya ƙone zuciya na shine kawai. To na yi magana da wani mutum, mace fa ni fa da yanzu wallahi zan samu wanke zan je gari fa. Ce kana so ka je gari ne? Eh, ce to shikenan, bari za a duba ma, in dai ba wani problem a anguwan ku insha Allah zaka dawo.
To shine suka zo suka tambaya anguwanmu, kowa wanda suka tambaya na ce wallahi ba mu san halin su ba. Kawai na zo, suka zo a cikin abin tashan Borno suka zo suka tare ni, muka zo a gida, na ce ka zanna haka kawai na zo na zanna. To magariba ya yi, mutane kuni kuni, wadansu wanda ba san komai ba, ba san sauka ba, kunu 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 sun fara maganganu. To su village ta wanda suka kawo ne ce ka zo ka ci Kur'ani. Muka je masallaci nan, masallacin Juma'a nan, na je na ci Kur'ani. Na ci Kur'ani kuma daga baya waɗansu mutane suka ce a'a, wannan ba cin Kur'ani ba ne, kaza kaza kaza. Sai suka tara mu mutane fiye da da, ko ina ma an kaga mutane suna zama ɗum, suka zo suka taru, suka bani Kur'ani, sun sake ce Kur'ani, na ci Kur'ani. Suka ce ba shi kenan ba? Eh, suka ce shi kenan. To har yanzu suka ɗauke ni a mota, muka je gidan Lawan. Shi Lawan ya ce eh, a magana naku da har yanzu na san police commissioner zai ji, in ya ji dole zai kira ku. Ka hankali na bai kwanta ba, na je police station da ni da kaina na je police station.
To headquarter 'yan sanda.
Headquarter 'yan sanda. Na je na ce gashi gashi gashi, mutane suka gaya mu. To suka kirawo, suka ɗauki sunana da komai, har gidan Shehu na je. Sakatare na Shehu lokacin ya kira ni, mun zanna cikin falon Shehu da muka yi magana da su. Ya ce to shikenan.
Ka yi nadama alaƙarka da Boko Haram da zaman ka zama ɗan Boko Haram, ka yi nadama?
Na yi nadama mana, ba ƙaramin nadama na yi ba. Ina zanna abin da nake tunani, abin da nake ji haushi, na ce wannan abin da ita bai kawai aka ba shi na gashi na wahalan da muka zo muka shiga. Na sha ba wahala kadai, ba ƙarami ba, na yi nadama. Har wannan kaga cutan nan ma Allah ya kama ni zai kama ni. Yanzu haka ina da hawan jini. Ido na wannan yanzu haka ina yi bana gani sosai ma. Hawan jini ne duka haushin lokacin nake jin haushi kullum, ina kwana ina jin haushi, ina zanna ina jin haushi.
Ya al'umma suka karɓe ka bayan ka dawo? Kana iya shiga cikin mutane ka zauna ku yi hira ku yi komai ba tare da wata matsala?
Ko ina ina shiga, ina mana zanna da mutane mana hira. Ko ina na shiga ba wani mutumin da zai mun tsangwama, ba mun komai. Kuma kamar ma sun sani, kamar dama zamana can na wurin su sun sani, suna yaɗa mutane ma ce shi dama yana Kano ne fa, dama yana Kano, haka suna su faɗa. Sa ni dai ban taɓa haɗuwa da wani maganganu ba.
Na gode.
Amin. To, salamu alaikum.
To Allah subhanahu wata'ala ya kyauta. ‘Yan uwa, me za ku ce game da wannan batu? Shin me ra'ayinku game da ire-iren waɗannan mutane? Gashi da ya ba da labarin cewa da shi ɗan ta'adda ne kuma gashi ya tuba. To mutane kuma da dama suna da ra'ayoyi akan waɗannan 'yan ta'adda da suke tuba. Shin kashe su shine mafita? Ko ku a'a a ɗaure su shine mafita? Ko ku a ba su jari, a ba su muhalli, a buɗe musu wasu gurare na sana'a su je su riƙa kasuwanci, ko ku a ba su mukamai a cikin gwamnati, misali a ɗauke su aikin gwamnati idan ba su da ilimi ko da irin su shara ne, don su dawo su ci gaba da rayuwa da mutane? Ko ku kuna ganin a bindige su kamar yadda ake bindige kowane irin ɗan ta'adda da aka kama alhalin yana kan fagensa, yana cikin filin daga na yaƙi da hukuma? Waɗannan ra'ayoyi guda biyu muna so mu ji menene mafuskantar ku, mecece mahangarku, menene ra'ayoyinku game da wannan batu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba wa ƙasar mu Najeriya lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.